Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 3 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Za mu yaye labulen shirin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, har yanzu dai muna ci gaba da nuna alhini da baƙin ciki sakamakon irin halin da ƙasarmu ta tsinci kanta ciki. Kwanakin baya-bayan nan har-haren ta'addanci sai ƙara wanzuwa suke a cikin wannan ƙasa tamu. Muna cikin juyayin da baƙin cikin abin da ya faru a yankin Kandaji. To wannan abu ya haifar da baƙin ciki da koma baya sosai ga al'ummar ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar sakamakon rasa jami'anmu 22 da muka yi a karawar da suka yi da 'yan ta'adda, wanda wasu suka ji ciwo. Sa'an nan kuma muka yi asarar motocinmu na yaƙi da kayan yaƙi da aka tai da su, wasu kuma motocin aka ƙone su. Ba mu hita cikin wannan baƙin ciki da juyayi ba, sai ga shi wanga al'amari na Ibalagan ya faru, inda a nan kuma muka yi wata babbar asara. 33 daga cikin jami'anmu suka kwanta hannun dama, wanda aka yi musu turbaɗar walaƙanci cikin daji, abinda har yanzu ba a hito aka gama mutane gaskiyar abin da ya faru ba. Wasu daga cikin motocinmu aka ƙone su, aka tahi da wasu, wasu kuma jami'an suka ji ciwo. Muna nan ba mu hita cikin wanga bakin ciki da juyayi ba, sai gashi al'amarin Takanamat ya faru, wanda a nan kuma muka rasa 29 daga cikin jami'anmu. 17 suka yi ɓatan dabo sakamakon ɓantan ɓauna ko kuma ƙofar rago da 'yan ta'adda suka yi musu. Wasu motocinmu aka ƙone su, wasu aka tai da su. Jama'a, ina za mu shiga da wannan al'amari? To duk mai hankali da tunani ya san tun daga ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata, sakamakon garkuwa da shugaban ƙasa zaɓaɓɓe wanda ya damu da makomar ƙasa da al'ummarta, wanda da zaran an ce wani al'amari na ashe ya faru cikin ƙasar nan, sai ya je ya jajanta ma al'ummar ƙasar nan, sai ya je ya gani. Yanzu me muke gani? Waɗannan abubuwa duk babu su. Mu yi roƙo ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Sakamakon tsabagen son rai da son zuciya da mutane ƙwarori suke nan suna yi, wanda sanadiyar shi suka jefa ƙasanmu cikin halin da take ciki na gaba kura baya sayaki. Yau Cani ya yi garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, Allah ya yi garkuwa da shi, kuma sakamakon haka ƙasa ta shiga cikin wani mayacin hali. Sa'an nan ya samu wasu mutane masu tunani irin nashi, irin su General Modu. Ku da Allah tijawa, kun ga jiya, kun ga yau, marmakin ku zamana ku kama Allah, ku dibi Nijar, ku dibi girman Nijar, ku dibi daraja 'yan Nijar, ku dibi halin da Nijar da ɗiyanta suka shiga ciki. A'a, ba ku ji ba ku gani. Yara ƙanana warin ɗiyanku na cikinku suna jaye da ku tsakanin Mali da Burkina Faso, su sun lalata ƙasarsu. Amma yanzu menene muke gani? Kuna biyar shawarwarinsu, suna koyo muku recitation. Kun zo duka ƙasanmu cikin 'yan kwanaki kaɗan, cikin wata 2, Nijar ta zama kan alabe. Nijar ta zama abin tausayi. Yau a ce wai Nijar an koma bayan ƙaryace-ƙaryacen da aka yi taima mutane na cewa za a kawo musu nesa kusa, za a bi 'yanci, 'yanci aka biɗa da yunwa jama'a. Yau an koma balkanan buhunan shinkafa, an koma balkanan mangazin ne, an koma wai mutumin da ke kiran kanshi ma'ikanci, wai ya koma yau baya da abokin ƙiyayya sai 'yan kasuwa bayan Allah. A gaya mana gwamnatin da ta kai labari ta hanyar kyamar 'yan kasuwa. A gaya mana gwamnatin da ta sha ba tare da haɗin gwiwa 'yan kasuwa. Ku kuka ja mana wanga zama saniyar ware. Dalilin abin da kuka yi ne ƙasar mu ta koma yau babu mai yi da ita. Kun ce wani, kun ce wanci, yanzu kuma ku rasa inda za ku kama, kun ce 'yan kasuwa. Har ya kai bayan Allah ga marmakin ku ba su kariya. Ku zamna da su ku yi magana irin ta fi sabilillahi, ta tsakani da Allah, ba ta ƙarya ba, ba ta cin amana ba. Shin ina maganar da aka ce ku bari a shigo da telamomi sama da 400 na abinci saboda gudun ga ƙasa ta shiga cikin halin yunwa? Kuka ce a'a, saboda kuna tsoron sai da yawo ta sayo wasu abubuwa A zo a logaye ku, kuma logayar da babu makawa, saboda da wanga abu wallahi ƙara a logaye ku. Da Nijar ta logaye, ƙara ku ku logaye. An koma yanzu har cikin dare ana biyar shaguna, mutum na gida kwance sai a ce mai zaburo za a fashe shagonka. Kun ce babu tsaro, to kwashe shagunan mutane tsaro ne? Barin zamna gari banza su yadda suka ga dama, talaka shi ma talaka doka, shi wannan tsaro ne? Nan ga ta'addanci ya same mu, ana nan ana ta kashe man idan mu babu gaira babu dalili, nan ma ba ku bari ba sai kuna ganin laihin wani, laihin wani, laihin wani. Kayan aikin da aka so na ƙwarai ingantacci gangariya, a ce duk karawa sai an ƙone mana motoci, duk karawa sai an tsere mana da abin ga. Mu ne fa ake matsa 'yan ƙasa, muna biyan fatanta da haraji, da dukiyarmu ne ake sayan kayayyakin nan. Kuma mutane masu taimaka mana kun ce kun ishi kanku, ku ba ku buƙatar kowa. To yanzu sai mu sa ido muna kallon ku? Ba za ta sabu ba bindiga a ruwa. Lokaci ya yi na ku tahi, lokaci ya yi na ku yi makan ku kiyamar leli, ku maido da tafarkin demokaradiyya. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ci gaba da jagorancin ƙasar nan cikin gaskiya da adalci. Ya zo ya saita mana ƙasa, ya daidaita ta, ta tahi tiryan tiryan irin yadda aka saba ganin ta. Saboda ko yanzu cikin wata 2 Nijar ta ragaje, cikin wata 2 Nijar ta zan abin da ta zan, cikin wata 2 Nijar ta zan abin tausayi, cikin wata 2 'yan Nijar sun zan abin tausayi. Yau a ce ɗan Nijar babban abin da ya sha mai kai in ya tashi da sahe ya shiga jeri neman buhun shinkafa, komi ya tsaya cik saboda aikin da kuka yi. Babu ƙasar da ke yin mu'amala da mu. Nan wanga wanda kuka ce ministan harkokin wajen ƙasar ku ne, ya Abubakar Sangare, da ya Majalisar Ɗinkin Duniya aka ce muku abin nan ba shi, ba a yarda da ku ba a matsayin hukumomi. Yadda ya ɗauko magana ya maganta da ministan harkokin wajen ƙasar Algeria, ita ma Algeria da karambani shiga ba a saki ba. Wai za a zauwa a yi riƙon ƙwarya na wata 6, wanda ya ce shekara 3, kuma an komo zancen wata 6. Yanzu da kuka ga an fara muku dariya, an san da kun matsu, biri ya yi zufa gashi ne hana a gane, sai kuka ƙaryata shi kuka ce a'a, magana tashi ce. To shin saboda Allah da Annabi, wai ita ƙasar ga wane ne ke cewa a yi a yi, wa ke cewa a bari a bari? Da ku da Alger wanne mu wani? To mun san tahiyar ku sai kun tahi. Sasantawa guda ce, ku komo ku gurfana gaban sai da yawo, tunda ba ku iyawa da wagga ɓartaya, wallahi ba a barin ku kuɗi da logaye Nijar kamar yadda Mali da Burkina Faso ta logaye, dan ba shiwa. Mun san da ƙarya ba ta sa amarya lalle, kuma kwatamci baya sa mu musa ragama. Ba shiwa yau Nijar, ƙasar da aka santa da zaman lahiya da kwanciyar hankali, ana mata taken tsibirin zaman lahiya, yau a ce 'yan Nijar da ƙarfi da yaji ana son a gama su, su zan cin kansu, a sa tsana tsakaninsu, a sa ƙiyayya tsakaninsu, dan dai wasu ƙwarorin jama'a buƙatar su ta biya, ba ta yi. Sai kun tahi. Kuma sa'an nan ku ce ba kusan a haɗi, kuma ku ce ba kusan a yi magana. Kun kame mutane, kun liƙe mutane. Don wallahi akan Nijar sai dai a kashe tsohuwa kan daudawarta. Ba mu yin shiru. In kuna son mu yi shiru, in kuna son mu ƙyale, to ku maido shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki, ƙasar mu ta saitu, ta daidaita, ta tahi salim alim. To yanzu da kuka zon kuka ce ku ne, an gwada muku ba ku ne ba. Kun ce ku ne, Allah ya ce ba ku ne ba. Kun yi alƙunutu, kun kiro 'yan bori, kun yi menene, kuma abin da ya faɗa bisa kanku. Yanzu ba gaba ba baya. Don haka jama'a, a ci gaba da addu'a. Waɗannan makiya ƙasa waɗanda da ƙarfi da yaji suna son sai sun ruguza mana Nijar, Nijar wadda ta musu wando, ta musu riga, amma ba su ga kai yadda za su mata, sai su yi mata godiyan maye. Allah ya ba mu sa'a da rabo, ya taimake mu, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.